Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Mun bujiro da amana ga sammai da ƙasai gaba ɗaya, suka kasa ɗaukan amanan nan, suka ji tsoro. Amma wallahi dan adam malam sai ya runguma, ya ce ni zan iya. Wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce lalle dan adam ya zama mai yawan zaluntan kansa kuma mai yawan jahilci. Haka dai muka kwashi amanar ba ma iya riƙe ta. Ya ku yan uwana, amana tana daga cikin kyawawan ɗabi'u da sifofi na ƙwarai wanda wajibi ne mutum na ƙwarai ya sifantu da su. Duk musulmin kirki ya kamata ya zamanto yana da amana, mai gaskiya a cikin mu'amala, yana gabatar da maslahar al'umma akan maslaharsa shi kansa. Yana daga cikin amana rashin yin yaudara, rashin yin algushi a cikin mu'amala ta kasuwanci, mu'amala ta kwangila, mu'amala ta saye da sayarwa. A baka kwangilan makaranta, an baka amana, a baka kuɗi, gwamnati ta baka miliyoyin kuɗi, ka yanki kuɗin da ka ga dama ka sa quotation, amma ka zo ka gina wa mutane ba abin da ka rubuta ba. Shekara ɗaya, shekara biyu, makaranta ta lalace. A baka kwangilar hanya, ka yi rugurgu da ita, ka zo ka yi ta da low quality kayan aiki. A baka kwangilar sayo kayan abinci wa 'yan kurkuku, ka cuce su, ka sayo musu mataccen abinci. A ba da kaya a kai wa 'yan gudun hijira abinci su ci su sha, saboda an kashe matansu, an kashe mazajensu, an kashe 'ya'yansu, an ƙona garinsu. A zo a baka amana ka cinye kuɗin. Cin amana ta yawaita a cikinmu. Ka buɗe shago, Allah ya turo maka ciniki, bayin Allah talakawa su bar unguwanninsu da gidajen su zo shagonka don sai kaya, sai ka je ka ɗauko matacciyar madara ka sayar musu saboda ka samu kuɗi ka gina babban gida a unguwarku. Ka sayo lalataccen manja ko manja mai kyau, ka zuba masa jawa, ka gauraya shi saboda kana so ka samu kuɗi. Ka ɗebo mataccen gari ka haɗa da mai kyau, ka sayarwa mutane don ka yi kuɗi, ka hau mota mai tsada, ka saka babbar riga a gaishe ka. Amma kuma ga kabari yana jiran ka, baka yi wa kanka tanadin me zaka faɗa wa Allah a kabari ba. An baka dama, Allah ya maka arziki. Wani yana bakin titi yana sai da yalon bello, shi yake jira ya sayar ya ci riba ya wa iyalinsa cefane. Kai ko Allah ya baka manya-manyan suto, Allah ya baka manya-manyan shaguna, sai ka je ka sayo buhunan shinkafa a Australia, sai ka kai warehouse ɗinka ka faffashe buhunan. Su fa arna ne, kafirai, sun baka da cikakken keji da kilo, amma sai ka zo ka rarrage. Ka je ka sai buhuna kwano 40 40, ka je ka sa yaranka su faffashe waɗannan buhunan su mayar maka da su kwano 35 ko 37. Shinkafan nan da ake sayarwa yau, ka'ida ya kamata zama kwano 20 ne ko sama da haka, amma yau duk shinkafar da muke siya, in Allah ya sa, sai ka tarar da ita wata kwano 16, wata kwano 17, mai dan ƙoƙari zaka ji kwano 18. Ina cikatan kuɗin? Ina cikatan kayan? An yi algushi. Har zuwa ake ana dafa buhu a cikin drum. Bafulatana da za ta fito daga daji ta ɗauko man shanun da Allah ya bata cikin shanun da ta kiwata, wallahi sai ta shigo gari, saboda ta zama 'yar birni wayayya, sai ta je ta sayi ayaba ta 500, ta markaɗa wannan ayaban da hannunta, ta dama, ta haɗa da man shanu, ta zo ta ƙara. Ta taho da kwano ɗaya sai ya zama kwano uku. Sai ka sai man shanu, ka je ka toya a gida, ka samu plantain lafiyayye, saboda bafulatana ta sa maka ayaba a cikin man shanu. Bafulatana ta ƙauye ta iya algushi. Masu fiya wuta, leda fiya wuta yau sai ka ga wata leda sai ganta yar firit yadda ka san za ka yi jifa da ita. Amma da mun sani leda fiya wata babba za ka ganta da nauyinta, amma sun rarrage mata, sun ƙara wa ruwan kuɗi, sun rarrage yawan quality ko yawan quantity na ruwan. Ruwan Allah, rijiyar borehole ta Allah da za ka tona, ka sa inji ya ta tsotso maka ruwa tanki adadi kaza, amma za ka sayarwa bayan Allah sai ka rage yawan wannan ruwan kawai don ka samu kuɗi. Yau wani kaya ne za ka je ka saya mai kyau?